Yara suna mutuwa da cutar yunwa. Cutar yunwa ta yanzu mu idan mu za mu iya azumi, Alhaji, ƙananan yara za su iya azumi ne? Idan ƙananan yara ba su iya azumi ba, tsofaffi za su iya azumi ne? Saboda haka mai girma shugaban ƙasar Najeriya tare da mai girma gwamnan jihar Kano, a tsaya tsayin daka akan 'yan kasuwan nan. Matuƙar fa aka zo aka zuba musu ido, na rantse maka da Allah, a cikin mutanen da kuke mulka sai kun yi asarar sama da mutum ɗaruruwa ko kuma in ce miliyoyin mutane, sakamakon wannan hali da mutane suke ciki, ba su da ikon da za su iya riƙe kansu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafi da ni, abin mamaki, abin takaici, abin haushi, abin ban al'ajabi. Yau a Najeriya ba iya almajirin da aka kai makarantar allo ne yake bara ba, hatta ɗalibin makaranta daga kan firamare, sakandare, jami'a, su ma an waye gari sun zama mabarata. Abin mamaki, daga kan sanatoci, abin da ya kai 'yan majalisar tarayya, abin da ya kai 'yan majalisar jiha, a lokacin da kuka yi karatu, a lokacin wasunku suna jami'ar Bayero University, wasu kuma suna wata jami'ar da take a wani guri. Amma na yi imani da Allah, a lokacin da kuna ɗalibai kyauta kuke karatu, fitikakku ba kwa biya, ana ciyar da ku abinci mai rai da lafiya, ana ci da ku da kaji da ƙwai da yogurt. A lokacin ba zan taɓa mantawa ba, duk 'ya'yan talakawan da suke yawo a cikin wannan makarantar zuwa suke muku aikin bauta. Za su dinga yawo suna ɗebo ruwa, ɗebo ruwa ne ko wanke-wanke. Duk wani ɗan majalisar tarayya ko na jiha ko kuma sanata, in dai yayi jami'ar Bayero, ya san cewar akwai 'ya'yan talakawa da suke yawo suke wanke muku kayan ku, suke ɗebo muku ruwa, suke muku aikace-aikace, saboda a wannan lokacin gwamnatin ta yi muku gata, ta inganta rayuwarku, kun yi ilimi kyauta. Amma yau an waye gari sai kaga ɗalibi da fayil a hannunsa yana yawo gidajen mai akan cewar a taimaka masa da kuɗin registration. Wani ɗalibin kuma ya je gidan rediyo ya ce yana kira da a taimaka masa da kuɗin registration, nema ake za a rufe, kada ya je ya asara karatunsa. To abin mamaki, abin takaici, tunda har Allah ya sa ku kun yi ilimin nan a kyauta, an kula da rayuwarku, babu yunwa, babu ƙishirwa, babu rashin tufafi. Saboda haka kuma tunda har Allah ya kai ku wannan matakin, kun je kun zama wasu, me zai hana ba za ku yi dokar da za a zo a ba wa ɗan talaka ilimi kyauta ba? Wannan ƙasar fa da Allah ya azurta mu da ita, Allah ya yi arziki a ƙasar nan fiye da yadda ake tunani, kuma Allah ya samar da arzikin nan ne ba don komai ba, domin a ilmantar da wanda yake rayuwa a cikinta, a tufatar da shi duk abubuwan da suka kamata a yi wa ɗan adam na a kula da rayuwarsa a yi masa. Amma yau saboda ku kun wuce gurin, abin ya zama idan jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowa.
Ana ganin duk wannan yanayi da ake ciki kamar gwamnatin ku ce ta jawo, duba da rushe-rushen da ta yi na kasuwannin al'umma, shi yasa aka shiga yanayi na mawuyacin hali a wannan jiha.
Alhaji, babu ruwan gwamnati. Wannan mawuyacin hali da kake gani, duk ƙasar da ta ce shugabanni za su ƙyale 'yan kasuwa su ci karensu babu babbaka, duk gwamnatin da ta ce ta zare hannunta daga kan wani abu wanda ya shafi al'umma, waɗanda suke da dama akan wannan abin su tafi su je su yadda za su yi, na tabbatar maka da cewar wannan al'ummar ba za a haifar mata da ɗa mai ido ba. Alhaji, menene amfanin shugabanci? Gwamnati ba ta da ikon da za ta ce akwai wani abu wanda babu saka hannunta a ciki. Wannan hali da ake ciki, mahukunta ku ji tsoron Allah. Gidajen ku ba kwa rasa abincin da za ku ci, gidajen ku ba kwa rasa ruwan sha, gidajen ku ba kwa rasa sutura da za ku saka. Abubuwan da suke faruwa a tsakanin al'umma, Alhaji, an zo an tada hankalin mutane. Tun da wannan gwamnatin ta zo ta karɓi wannan shugabanci na ƙasar nan, Alhaji, ina gaya maka an samu mutane sama da mutum miliyan 100 wanda suka talauce. An saka mutane da iyalansu suna ajiye su suna guduwa saboda ba su da abin da za a ba su. Yara suna mutuwa da cutar yunwa. Cutar yunwa ta yanzu mu idan mu za mu iya azumi, Alhaji, ƙananan yara za su iya azumi ne? Idan ƙananan yara ba su iya azumi ba, tsofaffi za su iya azumi ne? Saboda haka mai girma shugaban ƙasar Najeriya tare da mai girma gwamnan jihar Kano, a tsaya tsayin daka akan 'yan kasuwan nan. Matuƙar fa aka zo aka zuba musu ido, na rantse maka da Allah, a cikin mutanen da kuke mulka sai kun yi asarar sama da mutum ɗaruruwa ko kuma in ce miliyoyin mutane, sakamakon wannan hali da mutane suke ciki, ba su da ikon da za su iya riƙe kansu.